To fa, G-Fresh da amarya sun je birthday 'yar Sadiya Haruna. Ibrahim Sinana ya yi kira ga Bash Ƙaya da Rahama Sadau. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kano State Material fa da shi da sabuwar amaryarsa an ga lokacin da suka je su suka kai ziyarar ban girma na birthday ɗin iyar Sadiya Haruna a jihar Kano. Lallai wannan abin da G-Fresh ya saka mutane da dama fara zargin cewa da lauje cikin naɗi ziyarar da G-Fresh ɗin ya kai wa Sadiya Haruna a gidanta ya tayar da ƙura. Lallai wannan abu ya faru ne a masana'antar TikTok, inda a halin yanzu ake ta cece kuce kan wannan lamari. Idan mutane da dama suka shiga cikin zulumi, yadda wasu suke ganin cewa fa abubuwan nan fa bai yi ba, saboda Sadiya Haruna matar aure, G-Fresh mijin aure, ita ma amaryar tasa matar aure, amma duk a gansu suna cakuɗuwa bai yi ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Representing ɗin gift ma daughtersa. Khadija, from your dad.
Yeah.
Okay, open it now. Let's see. Let's see what's inside.
Open, open.
Come, come, come. Bring the camera.
Wow! Thank you so much.
Thank you, Daddy.
Ah, I hug him, hug him. Ah.
Ku tafa mana.
Thank you.
Yes. And I want to support my daughter also with 100,000. To Khadija, to Nana Khadija.
Oh, let's open it. Let's open it. Let's open it. Ah, oh my God.
Hey. Oh. Thank you. I love you too.
Thank you. Oh my God. Thank you so much.
Yes.
Amaria, thank you.
You deserve better than this.
Oh my God. Thank you so much. Bari mu buɗe waya. Okay, har ka mata komi da komi ma. Hey, this is iPhone 11.
Khadija, za ki ara mun? Mun gode, Daddy. Thank you so much.
Thank you so much. We appreciate your efforts as a dad. Ya mana, mu duka hayya hayya.
Favorite. Favorite color.
Hayya hayya.
Wow.
Favorite color ɗin. Thank you, Daddy. Ki hugging ɗinta. Ku tafa.
Ga muna yi jama'a, it's all about love. Mun riga mun zama family. Allah ne yake haɗa komai da zaman tsintsiya maɗaurin ki. Ba wayo na ba ne ba, ba wayan XYP na ba ne ba. Yau wato Allah ya haɗa mu haka, insha Allah Allah ya haɗa mu a gidan aljanna da wannan abin nan. So zan gabatar a taƙaice. This is Baban Khadija. Baban Khadija. So yau muna celebrating ɗin yarmu ne, birthday ɗin XYP na Hajiya Sarah ta ba da kanka a keep it. Kun gane? And this is my wife, Maryam Yar Fulani. Magana yake ta Nicki Minaj. So duk it's all about love. Abinda nake gabatarwa nan shine soyayya. Kawai mu so junanmu kuma mu koyi yafe wa junanmu komai a kowane lokaci, kuma mu dinga learning from our mistakes. Da abinda muke, mu dinga learning from our mistakes, mu dinga gyara kurakuranmu, shine rayuwa. Ba magana mu na wannan ba, shine rayuwa. So happy birthday, sweetie.
Happy birthday.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Eh, waru. Material. Kai, jiki duka shi. Kai, kai, kai. Kai, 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 kai. Jiki duka shi. Kai, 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 kai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Malam Ibrahim Sinana ya kira ga Bash Ƙaya da kuma Rahama Sadau na masana'antar Kannywood. Ibrahim Sinana dai ya yi magana ne kan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood ɗin, inda ya ce Bash Ƙaya fa haƙuri zai yi, domin kuwa irinsa ne shi talaka. Sannan kuma batun ci gaba na masana'antar Kannywood, irinsu talakawa su ne Allah yake ɗaurawa wannan abu a ƙwaƙwalwa, wanda su manya-manyan Kannywood ɗin ba sa ma ta wannan abu, ta wani har sabga daban kawai suke. Da sauran abubuwan da dai shi Malam Ibrahim Sinana ya bayyana, wanda za ku gane wa idonku a faifan bidiyon da za mu kawo. Shi ne Malam Ibrahim Sinana ya kira ga Bash Ƙaya da ya ja bakin sa ya shiru, sannan kuma da wasu maganganu masu muhimmanci dai da ya bayyana wa masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bash Ƙaya nawa, bash bash. Wallahi ina duba bidiyo sai na ga saƙonka. Bash bash. Bash, na yarda da ƙwaƙwalwarka kuma na yarda da hangen nesanka. Na yarda da tunaninka, na san kai mutum ne mai kishi, mai son kaga cewa masana'antar Kannywood ta yi gaba. To amma matsala guda ɗaya ce, Bash Ƙaya. Irina ne kai a Kannywood ɗin. Ka san abin da san nake nufi da irina ne kai? Talaka ne, talaka ne kai irina. Shi sa mu muke da irin wannan tunanin, yawancin tunanin ci gaban Kannywood wani ikon Allah. Sai ya sa a ƙwaƙwalwa irin tamu ta talakawa na Kannywood. Shi yasa kake ganin idan mun bijiro da magana, in mun bijiro da magana sai ka ana cewa hasada ce ko kuma ta gama ƙari mana. Yanzu ka duba kamar da kai magana da kai akan Rahama Sadau. Ai kawai kai haƙuri. Allah da ya halicce ka a society ɗin Arewa, a Arewa ma a Hausawa. Kaga wannan abin a duniya, wannan abin ƙwaya ɗayan nan, kar ka daɗa kar ka matsa ko ina, shi yake kashe mu. Menene? Baƙin ciki. Yanzu inda wani yaren ne ko wata ƙabila ce, da za su yi proud, za su yi proud da Rahama Sadau duk inda ta ji. Yanzu kamar yadda ka faɗa, ai gaskiya ne, lokacin da aka san za ta zo, mu je mu tare ta a airport, mu da fifi mu ta, tunda duk inda muka keta mutane za su biyo mu, a ga dubunnan mutane mun tare wannan baiwar Allah. Su kansu Indiyawan za su san cewa yarinyar nan yas wata ce. To amma ba abin da muka iya sai dai tsinuwa da bakin mu. Kuma bari in gaya ma wani abu ɗaya, Bash Ƙaya, wanda baka sani ba. Duk wanda zai zagi Rahama Sadau, in wala ta sa kaya ne, wala zai kira ta 'yan iska, wala zai kira ta wala, duk sun fita. Ban taɓa ganin masu tsine-tsinen 'yan iska irin mutanenmu 'yan Kannywood ba. Idan ka ga ɗan Kannywood ya fito ya ɓata mutum, ya tsine mai wai akan ba dan komai yake tsine wa ɗan uwansa ba, ba dan Allah yake yi ba, dan mutane su yabe shi, a ce wannan shi nagari ne ko na kirki. Mu kuma duk abin da zai fito daga wannan bakin namu muna faɗansa ne huha daga ƙarƙashin zuciyarmu. Ni wallahi yanzu ido na biyu so nake ni in ga ido na in yi yar tabu. Kaga yaran nan guda biyu, ina son ganin su, Rahama Sadau da yarinyar nan Nafisa Abdullahi, saboda ni a duniya suna burge ni. Saboda muddin za a ringa zagin ka, kana sauraron zagi, kana mai da martani, you are not going anywhere, ba inda zaka je. To mu kuma haka Allah ya yi mu a Kannywood, haka Allah ya yi mu a Kannywood, ba mu da komai sai bakin ciki. Mu ma abin da yasa kaga muna fitowa muna zage-zage, muna gaya musu gaskiya hoha, ba sa tanka mana, saboda sun san ba abin da za su samu a jikin mu. In ka biya ta nima dan, in ka biya ta nima ni sai an daina kallon fim ɗinka wallahi. In kuma ka fiye takura min, dama na riga ka sanin Kannywood ɗin, na riga ka sanin farinta, na riga ka sanin bakinta, na riga ka sanin iskancinta, na riga ka sanin duk wani iya shegenta. Mu ka fiye takura mana, dama ba mu aje komai a Kannywood ɗin ba, sai mu uwar watsi da kowa zai ga. Wallahi in na ga dama sai in jawo mu irin mun muka fiye takura mana, sai mu uwar watsin da kowa zai gane gidan ubansa. Shi yasa kake ganin ba sa sauraron Irin maganganun mu, sun fi so su ringa zunguro irin yaran nan, irin su Rahama Sadau, Ali Nuhu, saboda su ne wanda suke da abin yi a Kannywood ɗin. Mu kuma kaga irin yaran nan, in aka taba su, in aka taba mana irin wa'annan mutanen mu, irin su Ali Nuhu, irin su Rahama Sadau, irin su Nafisa Abdullahi, wallahi ba za mu bari ba. Kuma daga yanzu bari in gaya ma, ba shi kaya nawa, babu wani producer ko director ko kana can kana wai kana ganin kai wani ka samu wani office, kai jan wuya ne, ko kana ganin kana da madafan iko a harkar Kannywood, ka fito kana aibata mana 'yan yaran da suka yi gwagwarmaya duniya ta san su, ka ce wai zaka aibata su sakamakon sun yi wani abu. Ka je ka ji da naka bayan mun san sirrinka. Duk wani ɗan iska da zai fito ya ce zai zagi wasu daga cikin yaran da suke gwagwarmayar duniya ta san Kannywood, mun fa san asalin, mun fa san sirrinka, mun san lokacin da kake shaye-shaye.